Eh to, duk wanda ya yi wannan magana bai ji ba ne. Tun ba ma tun kafin corona nake kiran gwamnati ta kashe kuɗi a shigo da abinci, kada a kulle boda, domin abincin mutane da lafiyarsu ya fi akan duk wani gine-gine da kere-kere. Tuntuni tun kafin corona, kuma har yanzu ina kiran su. Kuma amma abin da muke ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu ga yadda za mu taimaka wa juna, ba ma sai an jira gwamnati ba. Duk masu kuɗi, har kai da ke magana, ka duba makwabcinka. Kowa in ya duba makwabcin shi, to da an maganin wannan abu. Kowa ya taimakawa kafin a jira gwamnatin. Ita kuma muna mata fatan alheri da neman roƙon Allah ya kawo muna sauƙi abun, domin ba aikin su wani, aikin al'umma ne gaba ɗaya. Kuma wannan musiba mutane ne suka jawo shi gaba ɗaya, domin duniya an fanɗare, kowa ya mance da Allah, kowa ya kama duniya ya rungume ta, ana ta ganin fasadi da barna, kowa ya shiru ba mu iya tsawatawa. Shine Allah yanzu ya jarabi duniya gaba ɗaya. Saboda haka yanzu yanda za a fita gare ta shine mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu ga yadda za mu fita daga cikin wannan al'amarin. Kuma wannan cuta, kamar yadda masana suka ce, cutar nan fa tana fita ne daga mutum zuwa ga mutum. Saboda haka farkon mataki shine inda za a daƙile wannan cutan shine mutane su bar haɗuwa suna gungumi suna haɗuwa wuri ɗaya. Shine ka'idar. To ka'idar da aka sata cikin al'umma sai kaga ta shafe duka, har da kasuwannin mu ta shafa, da masallatan mu ta shafa, da ko ina ta shafa. Kawai abin da yake ya zama tilas, ya zama dole, to wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, shine mutane su fita kasuwa. To ko kasuwan ma, don Allah mutane su bar ɗunguma suna zuwa kasuwa, su dai kaman babu wani abu. Wannan musiba ɗin nan in ta fantsama cikin al'umma, mun ga yanda wayansu al'ummomin ta fantsama cikin su, kullum suna nan makabarta birnin mutane. To mu yi ƙoƙarin kada mu yadda don sakaci mu kawo wa kanmu wannan bala'i. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda yake in ana irin wannan annoba mutum ya lazimci gidan shi kuma ya yi hankuri yana mai neman lada wurin Allah, to lalle Allah zai bashi ladan shahidi. Saboda haka mu yi hankuri da juna, mu taimaka wa juna, kada mu yadda wani ya kwana ba yana ya rasa. Ka duba yan uwanka, ka duba makwabta. To in kowa zai yi haka, mu rungumi juna, insha Allah ba wanda zai fito da kukan cewa an ƙyale shi. Ita kuma hukuma muna mata kira ta yi duk wani abu za ta yi ƙoƙari, na ɗaya ta samu wannan abincin, na biyu kuma ta sa ido ta ga an bayar. Umar bin Khattab ya taɓa cewa sahabbai, shin kuna ganin in na naɗa muku shugabannin da ko gwamnonin da kuke so kuma masu adalci, na yi nawa? Suka ce kaya naka. Ya ce a'a, ban yi nawa ba, sai na duba kuma na ganin shin sun aiwatar da abin da na ce a yi. Saboda ka ina gaya wa kowane gwamna, kowane minista, har shugaban ƙasa, ba kawai ka ba da kuɗin ba, kuma sai ka ga shin kuɗin an yi, yana daga cikin aikinka, ka yi diddigi, ka bi ka gani lalle mutane sun samu wannan abu. Saboda ka ina musu wannan wasiya. Sannan kuma sauran gwamnoni da suke buɗe al'ummarsu suna jefa su cikin halaka da sunan addini, su ji tsoron Allah. Wannan mas'uliya ce. Duk wanda ya mutu dan fatawakka ko wani abu naka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi la'ani mutanen da za su kashe mutane da muguwar fatawa. Tunda dai duniya an ce a killace mutane, kuma an yi haka a duniya gaba ɗaya, to bai kamata a cikin irin ƙasar nan tamu ba da yake jahilci da talauci da kuma rashin sani ya muna yawa, a dinga wasa da wato a mutane. Dan mutane sun nuna suna son abu, ba shine lalle yake ya kamata ba. A dage, a cije, a yi abin da ya kamata, a sama ma mutane abinci, a killace mutanen nan, a taimake su, shine fi musu alheri da a sake su kawai domin ƙoƙarin gudu daga abin da yake wajibi akan shugabanni. Eh to, a na ɗaya dai sallan idi in sai ya zama lalura ake a cikin masallaci, a fili ake yin ta. Dama a filin aka yi da ya fi sauƙi akan a cikin masallaci, domin masallaci ya fi haɗari, domin numfashin mutane ya fi, wato sun fi shakan numfashinsu akan sararin abun nan. Kullum lokacin da za a ce za a ƙetare sunna a je a faɗa wani abu, sai a faɗa cikin abun da ya fi. Wannan abun nan da suka yi ba shi ba ne wai shi ne gaskiya ba, kowa ma ya faɗa wannan abun. Ba duba mu gani Makka da Madina da Ƙahira, inda yake akwai malamai na ilimi, kowa ce kowa ya sallan wannan a gida domin gudun wannan annoba. Wannan annoba fa azaba ce Allah ya aiko da ita, kuma Allah nan da ya aiko da azaban nan ya ce kowa ya laɓe a gida. To in ka ce za ka fito ka miƙa kanka wurin ta ta same ka, ba ruwan Ubangiji, ba ruwan addinin Musulunci. Mutane su yi hankuri da yanda aka yanke, malamai masana suka yi wannan hukunce-hukuncen da suke bayar, suna bayar da shi ne domin kada a ce. To amma shi yasa duk gwamnan da zai tsaya ya abin da yake daidai ne, mutane na so ba sa so, amma ya duba menene gaskiya, shine shugaba.
Amma gwamnan da zai yi abu don mutane na so kuma ya san ba gaskiya ba ne kuma ya san cutar da su, wannan ba shugaba ba ne. Haka Allah ke fitar ya nuna mana mutane da yake suke kan gaskiya. Ban ga yadda za a yi a ce yadda ƙasar nan yanzu haka da muke magana, duk ƙasashen da ke gefe tun daga Sokoto, Katsina, Kano, Yobe, Maiduguri, yawan mace-macen mutane karuwa ya cikin wayannan kwanaki cikin irin wannan hali. Sannan a ce kuma gashi ana irin wannan ciwo na annoba, sannan a ce wai kuma a zo a sake mutane su je su yi wani abu wanda ke mustahabbi ba wajibi ba. Bayan ma mustahabbi kuma ya saba ma koyarwar na addini. Me yasa? Wai dan jikinsu ya saba, kada a ce kada abun nan. Kuke da hukunci. Hakimi an sa shi ne dan ya wato kamar mai kula da dabbobi ne, shanu, mai kiwo ne. Ba zai yanda shanun suke so ba, zai yi musu maslahar su, ya kai su wurin da za su ci abinci da aminci, su sha ruwa da aminci, ba zai yi wato ba zai bi su son ransu ba. To haka yake shugaba. Shugaba mai kiwo ne, ya kamata ya lurar da mutane akan abin da yake. Kuma malaman da suke zuga wayannan malamai, shugabanni su irin wannan abu, su ma su ji tsoron Allah. Ya kamata su dawo su ga abin da ya kamata ya dace, su san cewa fa fawqa kulli ilmin alim. Su duba ƙasashen irin ƙasar Saudi Arabia, su duba irin ƙasar Misra da sauran manyan ƙasashe wanda ke su suna da da'a, su yi abin da ya dace. Domin wannan annoba in ta fantsama cikin al'umma, ba ma son wata rana mu zo mu ce mun ce muku fa, ba ma son wata rana mu ce kun gani fa mun gaya muku. Ba ma son wannan, domin mu da ku duk ɗaya ne, ƴan uwan juna ne, musulmi ne, innamal mu'minuna ukhwa. Ba ma son wata rana mu zo mu ce mun gaya muku, ku babin wayannan ƴan siyasa. Saboda haka ne duk shugaban da na ga ya tsaya kan gaskiya ya riƙe ta, to ni wurina shi ya kamata a taimakawa kuma shi ya kamata a bi shi. Sannan kuma ku san wani abu, su wayannan shugabannin fa duniya na kallon su, duniya na kallon su. Me duniya na kallon su? Domin in wani abu na musiba ya zo kuma ya fantsama a cikin mutane, wayannan da kuke ake ganin kamar sun yi sassabci suke abin nan, za a zo kuma su ɗin ne za a fara la'ana. Saboda haka su ji tsoron Allah cikin wannan al'amarin. In mutanen mujahilai ne, a ilmantar da su, a faɗantar da su, malamai kuma su fito su yi magana, manyan malamai da suke da ilimi su zo su yi magana. Allah shirya da mu. To a komai addinin kanshi ba daga Allah yake ba, to shi ma akwai wanda suka mai da addini siyasa, shi ne ake cewa akalu biddin. Addini gashi nan gaskiya, amma kuma a zo ana amfani da addini don a ci a samu duniya, a yi amfani da addini don a hau mulki, a yi amfani da addini don abubuwa, don yaudara. To an yi amfani da addini ma balle corona, za a iya yin haka. To amma ba shi ne ya ce babu corona ba, don an ci da addini ba shi ne kuma babu addini ba. Akwai addinin, akwai corona. Saboda haka in mun ga yadda ake amfani da corona don siyasa, wajibin duk mai hankali ya faɗakar, ya nuna cewa wannan kuskure ne. Misali, a fitar da kuɗi don a ciyar da mutane, sai mutane sami abu su cinye. Koko wani dan ba ƙungiyar shi ba ne, an ce ga ayi abu, sai ya zo yana ɓatanci, yana ƙoƙarin har zuƙa mutane su bijire domin yana neman mulki. To wannan duk kuskure ne. To an gayyace ni cewa gwamna yana neman shawaran malamai. Gwamna na neman shawaran malamai, an aka gayyace ni, ya zama tunda yana neman shawara ya zama wajibi in je in ba da nawa shawara, kuma a buɗe ƙofar shawara, domin yanzu matsalar ba ta gwamna ba ne shi kaɗai, matsalar al'umma ce, ta shafe shi, ta shafe ni, ta shafe ka. Ya zama ni da gwamna yanzu muna maganan yadda za a samu halli ya fi alheri a kan mu bashi shi kaɗai. Sannan kuma matukan ya nemi shawarar nan, ni a wurina ya zama wajibi in je in same shi domin in bashi iyakan shawarar da zan bashi, amma hukunci yana hannun shi. Shi kuma in ya ijtihadi kuma ya gaya muna shi abin da yake tsoro ran tashin kiyama, a ce kai ne shugaban mutane, wane ya mutu don kaza, shi yake tsoro a tambaye shi. To tunda ya nuna muna haka shine abin da yake tsoro, sai mu mishi husnul dhann. Kullum musulmi, in musulmi ya magana, ka ɗauke shi da abin da ya ce. Sannan wani abu na san shi ne dukkan kafin mutane san tun muna ƙanana muna karatu, na san shi ƙwarai da gaske. Amma dai siyasa, irin siyasar da suka taho da shi ta ce ni ban yarda da ita ba, kuma ba wai na yarda da ita ba ne, amma yanzu muna cikin wani yanayi, sai dai mu haɗa kanmu mu tafi duka mu fitar da juna. Saboda haka duk inda ya ga zan taimaka mishi cikin ga an fita daga wannan fitina, ya zama wajibi a kaina in yi. Kamar yanzu bayyana maka da nake yi wannan abun ba maganan siyasa ba ne, maganan ina ne mafita.
Ba maganan kuma abin da kake so ba ne, abin da yake shine magani. In an kai marar lafiya asibiti, likita bai tambayan marar lafiyan me kake so a yi maka, a sa ma drip ko ka a sa, bai tambayan ka, yana duba ne me kake buƙata. Za ma operation ne, za a yi maka kaza. To shine muke duba al'amarin yanzu, ba abin da jama'a kuke so ba. Saboda haka wani zai hushi, wani zai hushi don siyasa, zai hushi don wani abu. Mu ba shi muke duba. Abin da muke duba maslahan al'umma, yadda za mu haɗu gaba ɗaya mu fita daga cikin wannan musiba. Kuma muna kula a cikin wannan abun, kamar yadda na ce, muna kula da ra'ayin masana, ba kawai son zuciya ba, masana. Kowane fanni yana da nashi masana. Masu tattalin arzikin ƙasa suna da masu masana, likita suna da nasu masana, malamai akwai masanan shi. To abin da ake kula da shi kenan, shine maksudin abun, ba don wani abu ba. A kuma muna roƙon Allah, kuma ku ci gaba da roƙon Allah cikin gidajenku, ku yi ta tadarru'i zuwa Allah, kuna roƙon shi yaye muna wannan musiba. Domin mu addini mu addinin rahma ne. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmar musulunci ta wato yalwaci dukkan al'umma, dukkan al'umma. Saboda haka ba kawai mafita muke neman ma kanmu mu musulmi ba, a dukkan mutane. Don abin da muka samu addinin mu wanda ya nuna mana cewa wannan mafita ne, ya kamata dukkan mu rungume shi. Yanzu dai abin da fi muhimmanci, kada mutum ya buɗe bakin shi yana zagi, kada mutum ya buɗe bakin shi yana la'ana. Abin da aka so ka yi shine ka duba maƙaucinka ya halin shi yake, ka taimaka mishi. Ka duba yan uwanka ya halin su yake, ka taimaka musu. Yin wannan taimakon ma kana da babban lada, har dai a cikin irin wannan wata mai albarka wanda ciyarwa a cikin shi yana da babban lada. Ladar ciyarwa ma hatta na wato yawan salloli da na nafiloli. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ciyarwa irin wannan yini mai wahala yana da lada ƙwarai, kuma Allah ya yaba irin wannan a cikin Alkur'anin shi. Sunna ta zo ga ta nan tawatiri na cewa ciyarwa cikin irin wannan shine ba ibada kamar shi. Saboda haka yanzu maimakon mu dinga la'ana muna zage-zage, ka duba makwabcinka, ka duba yan uwanka, mu taimaka wa juna. Kuma in mutane suka samu wani wanda ke ya galabaita, to su ne ya kamata su ɗauki al'amarin shi su kai shi wurin hukuma domin a taimaka mishi. Kuma ina insha Allah a cikin abubuwan shawaran da muka bayar, lalle hukuma ta fitar da wani wuri yanda irin wa'annan mutane nan take ba tare da protocol ba a ɗauko abin da za a ba su su ci su sha. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce sadaka ba ta halatta sai mutane guda uku. Annabi ya ce sai mutane guda uku. Wani mutum ya yi sulhu tsakanin mutane biyu, tahammala hamalatan, su ya yi sulhu tsakanin mutane biyu, ya shirya su, amma abun ya ɗauko kuɗi ko kuɗin shi ko na bashi ya yi amfani da shi ya yi sulhu tsakanin mutane biyu, to shi wannan in ya zo a ɗauko daga baitulma a bashi. Wani mutum kuma ijtahahu ja'iha, aka samu wata musiba ta zo ta cinye kuɗin shi gaba ɗaya, to shi ma wannan ya halatta a bashi, domin musiba ce, za a ga gidan shi ya ƙone, za a ga kantin shi ya ƙone, wannan ya halatta ya tambaya. Na uku shine wanda talauci ya dake shi. To wannan mai talaucin nan sai a samu mutum uku adilai cikin mutanen shi su ce lalle wane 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 talauci ya kama shi. Nan ne shahidin. A samu mutane uku adilai su ce wane wane ya kama shi. To in an samu haka a anguwa, mutum uku adilai su ce wane gidan nan ba su da abinci, ya waje ba a kai musu abinci nan take. Kuma insha Allahu ya kamata hukuma ta fito ta faɗa ga lambobin da za a irin wayannan mutane, domin ba mu son mutum ya kwana ba yunwa, ya zama inda za a taimaka musu. Mutum ya kwana da yunwa, wato ba a son mutum ya kwana da yunwa. Irin wayannan da ba su da komai, ya kamata a samu wato lamba ta telefon da za su haɗu da hukuma nan take a kai musu abincin gaggawa. Sannan mu ji tsoron Allah, kada kuma wani ya laɓe, mutane su haɗa baki nan neman azurta kansu da kuɗin wannan abincin ana ba da shi ne domin wanda bai da, amma wani yana da shi don kwaɗayi da haɗaman mutanen mu mun sani, ka zo ka nuna maskana wai kai miskini ne don ka ƙwace. To in ka ƙwace, to ya magana wayanda ba su da shi na gasken fa? Ka ji tsoron Allah cikin wannan al'amari, domin Allah ya ga ayyukanmu na alheri, ya taimake mu gaba ɗaya, gaba ɗaya mu mu fita daga cikin wannan. Allah ya taimake mu.